Wannan asiri ne na neman rinjaye, neman rinjaye akan wani al'amari. Kana neman ka samu rinjaye akan wasu mutane. Ko uba, ko kana da wani ubangida kana so ka samu rinjayen shi, sai ya dinga shawara da kai, ya dinga neman ka akan al'amura, ya dinga ɗora ka akan wasu harkoki na al'amura na kasuwanci, ko a kasuwarku, a kamfaninku, ko a gidan da kake aiki, ko a wani guri, ko ma a ina ne. In dai kana so a ce a manyan gurin, kana so a ce a tsakaninka da manyan gurin ka rinjaye su, suna biye ma yadda kake so, a dinga yin yadda kake so, to ga asiri. Ko kuma kina da miji kina so ki samu rinjayensa, ko kina da bazawari ko saurayi kina so ki rinjaye shi, ya zamana ya zama mijinta ce sai yadda kika ce haka za a yi. Ko kina da saurayi bazawari kina so ki rinjaye shi ya zama saurayinta ce sai yadda kika ce haka za a yi. Ko kana da wani, ko kana da mata bazawara ko budurwa kana so ka mallake ta, ta zama ita ce za ta dinga sauraron ka ba kai za ka saurare ta ba. Ya zamana yadda kake so haka za a yi duk inda kake a rayuwa, kuma duk aikin da kake, duk inda ka tsinci kanka a ko ina a faɗin duniya. In dai akwai mutanen da kake so ka samu rinjayensu, ya zamana yadda kake so haka za su dinga yi. Duk abin da kake so shi za su dinga yi, ka rinjaye su. Yauwa, to wannan asiri ne na neman rinjaye akan wasu mutane. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Idan kai kuke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba, yau ma fa muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman rinjaye. Kana so ka samu rinjaye akan maza ko akan mata, ko kana so ka samu rinjaye akan maza da mata, ko kina so ki samu rinjaye akan maza ko mata, duk inda kake a duniya ko duk inda kike a duniya, in dai akwai wani mutum ko wasu mutane da kike so ki samu rinjaye a kansu, to ga asiri na neman rinjaye sadida. Wanda in dai an yi shi za a samu rinjaye na har abada. Yadda ake yin wannan aiki shine za a sai turaren alƙalin goma guda ɗaya, sai turaren duniya, ga dai su nan a taƙaice saboda lokaci. Dukansu kowanne turare za a lalube shi guda ɗaya, sai a haɗe su guri ɗaya, sai a shafa su, a yi wanka, a sa fararen kaya, a shafa su a jiki. Yauwa, a shafa su sai a aje ragowar a gaba, kada a rufe kwalbar. Sai ka zauna sai ka fara lazumin ka na Allahu Samad ya Wadudu, Allahu Samad ya Wadudu, Allahu Samad ya Wadudu. Za ka yi shi ƙafa 124,000. Sai ka kira sunan wanda kake so ka rinjaya ko kuma sunan waɗanda kake so ka rinjaya. Za ka kira sunansu sau 82. Sai ka karanta Yasin ƙafa ɗaya, sai a samu abin yanka sai a yanka. Ya danganta rago ne ko tinkiya ko ɗan akuya, sai a yanka.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.